Zartar da wannan ƙuduri ne bayan mun yi la'akari da irin gudunmawar da ka bayar wajen taimakawa ɗan shugabanmu, marigayi tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari GCFR, Allah ya ƙarfe gafarta, a yayin da ya tsaya takarar zama shugaban ƙasar Najeriya. Gudunmawar da ka bayar a wannan lokaci ta yi matuƙar tasiri wajen nasarar da ya samu na zama shugaban ƙasar Najeriya. Daɗin daɗawa, irin wannan ƙauna da soyayya ka faɗaɗa ta zuwa gani kaina da masarautar Daura baki ɗayanta. Ka yi fice wajen tallata kyawawan manufofin shugabancin gwamnati mai ci yanzu. Yin hakan yana yin tasiri matuƙa wajen fahimtar da al'umma abin da ba su fahimta ba. Yana kuma taimakawa wajen kwantar da hankalin al'umma da wanzar da zaman lafiya a tsakaninsu. Hikimarka da basirarka wajen sarrafa kalmomin Hausa a cikin waƙoƙinka abu ne bayyananne, inda a sakamakon haka harshen Hausa ke samun ƙarin bunƙasa da karɓuwa. Uwa uba, waƙoƙinka na cike da hikimar ilmantarwa, faɗakarwa da nishaɗantarwa. Saboda haka, mun baka wannan sarauta ne bisa cancanta da kuma tabbacin da muke da shi na cewa za ka riƙe wannan sarauta da matuƙar muhimmanci. Za a yi bikin naɗa maka wannan sarauta bayan da muka cimma matsaya a kan ranar da ta dace a yi bikin naɗa. A madadin ni kaina da 'yan majalisa ta.